To alhamdulillahi, masu kallo da saurare, in dai kuna da rai kun dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye. In dai kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahoton yarinyar da ta yi ƙaran mahaifiyarta a sakamakon bata san inda mahaifinta yake ba. To a karo na biyu na wannan rahoton akwai ƙalubale da abubuwa daban-daban da suka faru, amma ba za mu cika ku da surutu ba. Ku biyo mu ku ji yadda abin da ya faru a karo na biyu na wannan rahoton ya kasance.
Tabɗijan. Shin koya za a yi a samo mu wannan yarinya mahaifinta? Tambayar kenan da muka yi wa mahaifiyarta. Ta kuma tsatsage mana bayani wanda ke nuna dalilinta na zargin wannan bawan Allah. Ta ce in ma dai ba shi ba ne, to akwai fa wani.
Saboda domin Allah ya sani a mace har su biyu, amma na yi mamakin yadda ya masa cewa bai sanni ba, amma dai a iya sani na akwai abubuwa da suka faru tsakanina da shi, amma ina mamakin yadda ya ce mun shi bai san da wannan maganan ba.
Ya bayyana cewa kun zauna gida ɗaya ne kawai.
A'a, ba gaskiya ba ne ba, don asali yayata ya fara kai mahari irin 12 na dare, aka kama shi aka yi mishi duka. To amma kuma ni ban taɓa ma soyayya da shi ba te daga baya tukunna hakan ya haɗa ni da shi. Ko da na ce shi ne babanta, saboda shi ne abu ya haɗa ni da shi har sau biyu, wancan daga baya ne.
Akwai wani kenan ban da shi?
Eh, akwai wani ban da shi da ya neme ni ta ƙarfi da yaji, don a wurin da nake babu wanda zai iya kawo min ɗauki har hakan ta faru.
Daga lokacin da kika gane kina da ciki, kin taɓa tuntuɓar guda daga cikinsu cewa kina zargin shi ya miki ciki?
Ban taɓa gaya ma kowa ba, haka ne ta rayuwata ni kaɗai.
Me yasa?
Saboda babu wanda kam ya damu da ni a cikin gidan, kowa ma banza yake da ni, ba ni.
Na iyayenki a lokacin?
Babana baya zama, mamata kuma ba sa tare a lokacin ma, ita kanta ban san a inda take ba. Shine ya kawo haka ina ta zaune ina ciwo na ni kaɗai da rayuwar kunci. Na nemi ƙawata akan ta neman min aiki in daina rayuwa cikin kunci da kyaran matar uba. Sai ta ce min to akwai wata ƙawan maman su za ta sama min aiki. Sai ta sama min aiki a nan Raba Kulos. Da na je na fara aiki a wurin ta, duk da ciwon da nake ji amma hakan na daure. Sai suka yi wata tafiya ta zuwa sallah a Rugungum, sai na zo na nemi izini wurin mahaifina, ya ce da ni mu tafi. To da muka je can ciwo ya ki karewa, sai ta kai na asibiti aka tabbatar da cewa akwai ciki wata 7. Sai ta kira mahaifina, sai ta gaya mishi, ya tambaye ni wane ne da wannan cikin, sai na ce mai domin ku abin da yasa na ce haka saboda shi ne abin da ya faru hakika ni da shi, amma wancan da ƙarfi da yaji ne, shi yasa tun da farko ban ce shi ba ne ba.
To yanzu kin ji yana musu akan cewa ba wani abu da ya taba shiga tsakaninki da shi. A me za ki iya tuna mishi wanda zai tuna?
Akwai abin da ya faru da ni da shi na farko a Baskwata. Ina iba ruwa a famfo, dan sai da ma na gaji ina cewa me yasa ka bata min jiki, yake cewa da Allah ki ya haƙuri. Sai na wuce gida, ya san da wannan. Sai na biyu kuma a cikin ɗaki na.
Wato yakan shigo ɗakin ki?
Yakan shigo ɗaki na idan dare yayi, dare ya raba.
Akwai ranar da mahaifinki ya kore shi daga ɗakin ki kamar yadda ya faɗa, a ranar me ya kawo shi?
A ranar hakan ya kawo shi, babana ya zo ya iske shi a ɗakin, kuma a lokacin nayi nayi ya fita, ya ƙi ya fita saboda ɗakin bai da ƙofa. To hakan bai sa hakan ya faru ba saboda ganin mahaifina shigo wanda ya yi, shi yasa hakan bai faru ba.
To yanzu ya zaki ga wannan yarinya ta yi tsalle ta ce dole sai kin nuna mata mahaifinta, shi kuma wanda kike zargi ya ce ba shi ya haife ta ba, ya zaki kenan?
To zan roƙi Allah ya binciko min da wancan isan a inda yake, saboda ko da shi ya zo nan har idan na faɗi wannan maganan ba zai musa min ba faruwa ka dan ya faru. To shine yanzu ina neman a taya ni binciken inda za a gano shi.
Yanzu zaki iya riƙe yarki kamar yadda kowace uwa ke riƙe da yarta?
A shirye nake da in riƙe ta in ta buƙata haka.
Menene halayyar yarinya da ya sa kika ɗan nuna kyama a kanta?
Halayyar yarinyar ta taso a wurin mahaifina ta samu ɓatanci sosai, saboda ko me ta yi a wurinta daidai ne, ba a yi mata faɗa. Ko me ta yi abu ne mai kyau, kuma ta saba da kashe kuɗi sosai, ko da ta ci ta ƙoshi duk inda ta ga kuɗi za ta ɗauka. Sannan a cikin gidan da take da ta tashi kowa ya ije abu za ta ɗauka, ko aiki ta je ta kama yi idan matar gida ta ije abu za ta ɗauke. An sha kama ta akan hakan, kuma ba yunwa ke sa ta yin hakan ba. Kawai dai sabo da mahaifina da ya saba ba ta kuɗi ko nawa ne zai bata ta kashe ba tare da wata damuwa ba. To ni kuma ko da ta dawo gurina kwata-kwata ba ta jin tausayi na ko kaɗan, sai in ya zaginta in taimun abu irin haka ta bani haushi, ita ma za ta buɗe baki ta zage ni, ko dan saboda rashin shakuwa ne ko rashin tarbiyya ne da bata samu a can ba ban sani ba. Mijin da na aura ya iya kan bakin ƙoƙarin shi akan a bashi yarinya ya riƙe ta tun da ya zo aure na tana shan nono, sai ya ce shi ba matsala in tafi da ɗiyata, saboda waccan matar Da ya aura ta zo da yarinya, ita bata ma san babanta ba, kuma ya riƙe ta har ta hayayyafa, ba a taɓa samun wata matsala ba. Saboda gudun kar wata rana yarinya ta taso wata matsala ta faru, saboda haka yana roƙon alfarma dan Allah a ban min yarinya na a riƙe. Babana ya ta da tsalle ya ce shi sam babu inda yarinya za ta je. Sai da yarinya yanzu ta zama abin da ta zama, ta lalace yanzu kuma to sai aka ce in riƙe ta. Ita kuma tana ganin tsawon mu ɗaya, ba za ta iya mun biyayya ba ko kaɗan. Komai idan na faɗa za ta gaya mu, kuma za ta bugi ƙirjinta ta faɗi inda take so, har ɗakin saurayi ta je ta kwana ba tare da na sani ba. In na tambaye ta za ta ce ni ma ai yawo nake yi, shi yasa ita ma take yawo. Kuma ni bana zuwa ko ina, sai dai in je cefa ne in dawo. Ban ma samun lokacin da zan huta, saboda dai in rufa mana asiri, tunda ba ni da wanda yake bani abinci, sai dai in na fita na nema, ko rashin lafiya sai na fita na nema sannan zan samu.
Yanzu haka dai tsuguna bata ƙare ba, domin wannan yarinya mai shekaru 16 ta tsaya kyam akan sai an nuna mata mahaifinta. Sai mu ce maji magani, wai an binne tsohuwa da ranta. Ƙarshen rahoton kenan, Salisu Gwagwada, DITV, gari ya waye, TV gari ya waye.
Gari ya waye duk.